علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 12 miladiya ta 2016. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 94 a cikin tafsirin wannan sura, a inda za mu tashi daga kan faɗar Allah subhanahu wa ta'ala, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa mun ga jujjuyawar fuskarka zuwa sama, falan walliyannaka qiblatan tardaha, to wallahi tabbaci haƙiƙa za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla wacce ka yarda da ita. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, don haka ka fuskantar da fuskarka nahiyar masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, kuma a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatra, to kuma ku fuskantar da fuskokinku nahiyarsa. Wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, kuma lalle waɗannan da aka ba su littafi haƙiƙa ko tabbas sun san cewa wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, kuma Allah bai zan mai gafala ba game da abin da amma ya'malun, game da abin da suke aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana son Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza masa alƙiblarsa daga kallon Baitul Maqdis ya dawo yana kallon alƙiblar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya kalla, ta ce ɗakin Ka'aba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan ɗaga kansa sama, yana addu'a Allah subhanahu wata'ala ya masa wannan tagomashi, ya saukar masa da wahayi daga sama wanda zai umarce shi a cikinsa da ya fuskanci alƙibla. To shine a nan Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kansa kafin a fuskantar da shi zuwa ga kallon Ka'aba, yanayin da ya kasance a cikinsa na ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala da addu'a. Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da abin da yake cikin zuciyarsa, yana sane da damuwarsa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala mai bashi abin da yake so ne, mai bashi abin da ya yarda da shi ne.
Allah ya ce da shi qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa mun ga jujjuyawar fuskarka a sama. Qad anan ita ce malamai suke cewa qad littahqiq, akwai qad littaqlil. Akan yi amfani da qad dan a nuna abu kankani ne, haka nan akan yi amfani da qad dan a ƙara tabbatar da abu. To wannan qad ce littahqiq. Sai da irin wannan qad din a ka'idar larabci duk sanda ta shiga cikin fi'ili mudari'i to tana sanya shi rikide ya koma madi. Wato daga mudari'i nara kaga mudari'i ne, amma anan ana nufin madi, ana nufin wani abu da ya riga ya kasance. Haƙiƙa mun ga, ba za mu gani ba, ba muna gani ba, haƙiƙa mun ga. Nara anan duk da cewa fi'ili ne asalinsa mudari'i, to amma shigowar qad a cikinsa ta canza shi daga fi'ili mudari'i zuwa fi'ili madi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Qad ya'lamu ma'ana haƙiƙa ya sani. Qad ya'lamu ma antum alai, ya san abin da kuke, waƙa ce yana sanin. Wannan qad din da ta shiga cikin mudari'in sai ta mai da shi madi. Saka qad nara taqalluba wajhika fis sama, haƙiƙa mun ga jujjuyawa fuskarka zuwa ga sama. Wato Allah subhanahu wata'ala yana sanar da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi sallama al'amarin da annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa baya shakka akai. Annabi baya shakkar cewa Allah ya ga abin da yake yi, baya da shakkar hakan. To amma Allah subhanahu wata'ala yana faɗa masa haka ne don ya ƙara shigar masa da nutsuwa da kwanciyar hankali zuciyarsa. Wannan shine hikimar faɗa masa ɗin, ba dan annabi yana shakka ba, sai dan a ƙara nutsar masa da zuciya, a ƙara kwantar masa da hankali. A jujjuyawar fuskarsa zuwa sama shine yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan daga kansa sama, yana yawan daga fuskarsa sama domin yin addu'a. Ana ambatan fuska anan domin ita ce mafi darajar, wato tsadar gaba da jikin mutum, wacce lokacin da yake addu'a yake amfani da ita ce fuska. Ya daga kai ya dubi sama, musamman lokacin da yake neman wani abu. To sai aka yi amfani da ita don a nuna yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kaskantar da kansa da kankantar da kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala akan ya biya masa wannan bukata. Laraba suna amfani da fuska a gurin da suke nuna abin da suke nema mai daraja ne, mai tsada ne. Kamar da zaka je Balarabe ya ce bazaltu wajhi fi kaza, na ba da fuskata akan kaza, wato na kamar yadda zaka ce a Hausa ya ci min fuska. Kaga kalmar fuska anan dan ka nuna cewa wato wulakancin da ya maka ba kankani bane, a gaban idanka, a gaban ka ya maka. To sannan aka ce taqalluba wajhika fis sama, aka ambaci sama saboda duk abin da aka jingina shi zuwa ga sama to alama ne da yake nuna girman al'amarin, kamar yadda ake jingina wahayi zuwa ga sama, ake jingina ruwan sama zuwa ci ruwan sama, rahama a jingina ta zuwa ga sama don a nuna maka darajar wannan abin. Kuma a nan akwai isbatu uluwillahi subhanahu wata'ala, akwai tabbatar da ɗaukakar Ubangiji, cewa Ubangiji yana sama ga halittunsa, ba a cikinsu yake a gauraye da su, a cakuɗe da su ba, a'a ya ɗaukaka ya daidaita akan al'arshinsa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana juya fuskarsa, yana ɗaga fuskarsa zuwa sama, sannan kuma wahayi a ita sama yake zuwa. Wannan yana nuna cewa ɗaga fuska zuwa sama ba rashin ladabi ba ne. Amma ga mutumin da yake sallah, shari'a su ci kada ya ɗaga kansa sama in yana sallah. A wannan lokacin ba a san mutum yana sallah kansa sama, ya kalli alƙibla ko ya kalli inda zai yi sujjada. Kallon alƙibla dai shine ma ya fi rinjaye a cikin abin da ake bukata ga masallaci lokacin da yake tsaye, kallon ya fuskanci alƙibla. To amma ya daga kansa sama, wannan annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hani mai tsanani akan wannan, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadithin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallam yace ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salatihim. Me ya samu wasu mutane ne idan suna sallah suke daga kawunan su sama? Fashtadda qawluhu sallallahu alaihi wa sallama fi zalika, annabi ya tsananta magana ƙwarai akan wannan, har yake cewa la yantahunna an zalika aw la tukhtafanna absaruhum.
Ko dai su bari su hannu, masu yin haka su daina, ko kuma a cire ganinsu, a wabce musu ganinsu lokacin da suke cikin wannan yanayi. To amma a halin addu'a, mai addu'a yakan ɗaga kansa sama yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala tare da ƙasƙantar da kai kuma. Allah ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, falan walliyannaka, wallahi haƙiƙa tabbas za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla babba wacce kake so, wacce ka yadda da ita. Wannan alfa ɗin fa'us sababiyya ce, lidilalati ala sababiyyati ma qablaha, wato abin da kake yi din na addu'a da daga fuskar ka sama, wanda mun riga mun san abin da kake yi, wannan yasa za mu shuyar da kai. Fa'u ɗin dan ta nuna cewa abin da ya gabata sababi ne na wannan alkawari da Ubangiji subhanahu wata'ala yi. Sannan kuma alhaƙiƙa alfa ɗin nan ta shiga ne cikin wata rantsuwa wacce aka goge ta, domin akwai allamul muwatti'ati lil qasam, ga lam nan fala la ɗin nan ita ke nuna cewa akwai wata rantsuwa da take cikin wannan jumla. Don haka za mu ga wannan jumla Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙarfafa ta ne da abubuwa na ƙarfafawa, adawatu ta'kid guda uku. Abu na farko rantsuwa wacce an shafe ta, amma wanda ya san larabci yana ga wannan lamun din ya san akwai rantsuwa gabaninta, kamar an ce fa wallahi, saboda haka wannan rantsuwar ƙarfafa magana ce. Sannan kuma ga ita kanta wannan lamun din, lamun din ita ma littakid ce, tana ƙara ƙarfin wannan magana. Sannan kuma ga nunu taukid, falan walliyannaka ay fa wallahi lan walliyannaka. Saboda haka Allah ya ƙarfafa maganar da abubuwan ƙarfafawa zuwa guda uku. Sannan ya ce ƙiblatan, aka kawo ta na kira, duk da cewa an san abin da ake magana a kansa. Ita ce alƙibla wacce ita ce Ka'aba, wacce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake so a fuskantar da shi zuwa gare ta. To sai aka kawo ta na kira, babu alif, ba a ce alƙiblata ba, allati tarzaha, sai aka ce qiblatan tardaha. Wannan tankir ne litta'zim. A larabci akan kawo abu na kira dan a nuna girman sa, saboda haka sai a kawo shi na kira. To wannan qiblatan ay qiblatan azima, za mu juyar da kai zuwa ga wata alƙibla mai abin nan, zuwa wata alƙibla mai girma, mai girman daraja. Sannan sai Allah ce fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskantar da fuskarka nahiyar masallacin nan mai alfarma. A nan kafin a zo da umarnin, a bashi umarni, sai da aka zo da alkawari. Alkawari Allah ya fara yi, zai yi masa, sannan kuma umarnin cika alkawarin ya biyo baya. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, wannan alwa'd ne, alkawari ne Allah subhanahu wata'ala ya masa. Sannan kuma ya cika masa alkawarin, ce fawalli wajhaka shatr almasjid alharam. Anan dan a shigarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato farin ciki, farin ciki iri biyu. Farin cikin alkawari, aka yi maka alkawari za ka yi farin ciki, sannan aka cika alkawari nan ma za ka yi farin ciki. Saboda haka sai aka kawo alkawari da farko dan ya zama farin ciki ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai aka biyo kuma da cika alkawari dan ya samu farin ciki akan farin ciki. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu, lalle tabbaci haƙiƙa za mu fuskantar da kai zuwa ga alƙiblar da ka yarda da ita. Sai aka ce fawalli wajhaka, don haka ka fuskantar da fuskarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya fuskanci, wato yayi matuƙar son ya fuskanci Ka'aba yayi sallah, duk da cewa kamar yadda muka ce lokacin yana Makka ga Ka'aba kusa da shi, amma Baitul Maqdis yake kallo yana sallah. To waɗanne dalilai ne suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa sha'awa da marmari na cewa Allah ya fuskantar da shi zuwa ga Ka'aba maimakon kallon Baitul Maqdis? Malamai sun faɗi abubuwa guda uku. Wasu suka ce saboda irin gorin da Yahudawa suka riƙa yi masa, shi da musulmi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai bai ba gane addininsa ba sai da ya zo yana bin nasu, sai da ya riƙa fuskantar inda suke fuskanta sannan ya fahimci addininsa. Wasu suka ce a'a, saboda ya dace da alƙiblar wato Annabi Ibrahim alaihi salam, ya zamana da shi da Annabi Ibrahim sun kalli alƙibla ɗaya. Wasu suka ce saboda ya ainihin jawo wato hankalin Larabawa, ya samu haɗin kansu, saboda yadda Larabawa suke girmama a Ka'aba suke santa. Idan ya kasance yana kallon Ka'aba to za su fi Matsowa kusa da shi, za su fi yarda da abin da ya zo da shi. Saboda wasu daga cikinsu ma har sun fara sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai cewa gashi yana da awar cewa ya zo da abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da shi na tauhidi, ya zo da addini irin addinin Annabi Ibrahim, amma ya saba wa alƙiblarsa, ya zo yana kallon alƙiblar Yahudawa. Sai ya zamana suna wato farfaganda da wannan maganar. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya so a canza masa alƙibla saboda wannan. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar tardaha, wacce ka yarda da ita, saboda yarda anan tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karkata zuwa ga alƙibla, wato ya karkata zuwa ga Ka'aba ta zama masa alƙibla saboda kyakkyawan nufin alkhairi da yake da shi a zuciyarsa. Saboda Ka'aba ita ce ɗakin Allah da ya fi cancanta ya zama tana nuna kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, don ita ce aka gina akan tauhidi. Saboda haka ita ce ta fi cancanta a fuskanta sama da Baitul Maqdis. Kuma sannan fuskantar Ka'aba shi zai nuna cewa wannan addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi yana cin gashin kansa, yana cin gashin kansa, ba shine addinin da Ahlul kitabi suke kai a lokacin ba. To shi yasa sai aka yi amfani da kalmar rida, ba a yi amfani da kalmar mahabba ba, ko kuma kalmar hawa, tahwaha, ba a ce tahwaha ko tuhibbuha ba, saboda rida din ta fi nuna cewa wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ji a ransa bayan dogon tunani, ba wani abu ne kawai na sha'awa, na ƙauna kawai ya zo masa a zuciya ba tare da hango wace maslaha take ciki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa maslahar kallon Baitul Maqdis ta zo ƙarshe, yanzu maslahar inda take shine a kalli Ka'aba a yi sallah, nan maslahar take. Saboda haka akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hararowa na alkhairi, shi yasa yayi sha'awar Allah subhanahu wataala ya canza masa alƙibla zuwa ga Ka'aba. Saboda haka wannan wata sha'awa ce, wani ƙauna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji a zuciyarsa, da yarda ya ji a zuciyarsa, wacce ya gina ta ne akan san alkhairi, akan maslaha, ba wai kawai tsabar sha'awa ba. Kuma anan faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, to lalle tabbas haƙiƙa, ko wallahi tabbas haƙiƙa za mu juyar da kai zuwa ga alƙiblar da ka yarda da ita. Wannan yana nuna matsayin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gurin Allah, yana nuna girman muƙaminsa da girman falalarsa, ta yadda Annabi sallallahu, ta yadda Allah subhanahu wata'ala yakan biya masa buƙatunsa ba tare da jinkiri ba. Da zarar ya nuna ga abin da yake sha'awa, ga abin da yake so, nan da nan Ubangiji subhanahu wata'ala yakan biya masa wannan buƙata. Shi ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. Shi yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, naga dai ubangijin nan naka yana gaggawa cikin abin da kake so, wato yana biya maka buƙata ba tare da jinkiri ba, ba tare da bata lokaci ba. Lokacin da alwahiba Khawlatu bintu Hakim ta zo ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai aure ta, Annabi bai aure ta ba. Allah subhanahu wataala, har Aisha take cewa ita tana mamaki a ce wai mace ta zo ta ce wai ta ba wa namiji. To kai ka san me dalilin da ta take faɗa haka? Ce abin kunya ne, abin kunya ne mace ki zo ki ce wai kin kawo kanki namiji aure ki. To shine sai Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Da wannan aya ta sauka sai Aisha aya tana cewa malamai sun mata fassara daban-daban, ko dai matanka waɗanda ka ga dama ka haɗa su group ka yi musu rabon kwana, sauran kuma kawai ka basu haka, ko kuma a'a ka riƙe wacce kake ga za ka iya zama da ita, wacce za ka sallame ta, ko kuma matar da ta zo tana son ka da aure in kana so ka aure ta. Duk dai ayoyin malamai sun masu wannan fassarar. To shine da wannan aya ta sauka sai da take cewa ina ga dai Allah duk abin da kake so shi yake maka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu fuskantar da kai alƙiblar da kake so wacce ka yadda da ita, ita za mu yi maka. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, don haka ka fuskantar da fuskarka nahiyar masallacin nan mai alfarma.
Shine ka fuskantar da fuskar ka jihatul Ka'aba, nahiyar Ka'aba. Al-haram yana nufin wanda aka tsare, wato mai tsaro. Al-mamnu shine al-haram, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi daga wato dukkan wasu azzalimai 'yan ta'adda. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare wannan masallaci tun gabanin zuwan musulunci. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ce ba ku ga yadda muka sanya wannan guri ya zama guri ne mai hurumi mai aminci ba, yayin da ake sace mutane ana ɗaɗɗauke su ko ta hanyar kisa ko wani abu mai kama da wannan, ko a sace mutum a gefen garuruwan da ke gefe da su. Saboda haka wannan tsaro da Allah subhanahu wata'ala ya sa ba wannan gari shi ya sa ake kiran shi al-haram. Al-haram bi ma'ana al-mamnu, an tsare shi tsarewa ta alfarma, tsarewa ta daraja, tsarewa ta girmamawa. Saboda haka wannan alwasf din, wannan sifa ta al-haram tun a jahiliya Larabawa suna ce albaladul haram, sun san wannan sifa ce albaladul haram, saboda sun ga yadda shi yasa Allah ai yayi musu wannan wato wannan gorin cewa ba gashi yanzu ku garuruwan da ke gefen ku ba kullum suna cikin tashin hankali, ku kuma Allah ya ba ku kwanciyar hankali, wannan ba zai sa ku bautawa Allah shi kaɗai ba. Saboda haka kalmar alharam, albaladul haram sananniya ce tun kafin zuwan musulunci, wannan wasfin sananne ne. Allah subhanahu wataala ya sifanta wannan ɗaki da Almuharram, inda baitikal Muharram ni askantu min zurriyati biwadin inda baitikal ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Kaga kalmar Muharram ita ma tana nufin almu'azzam, wato na ajiye zurriyata a wannan kwazazzabo wajen ɗakin nan naka mai alfarma, wato ɗakin nan naka mai girma mai daraja. Ana kiransa alharam, ana kiransa Almuharram, ana kiransa alharam. Awalam numakkin lahum haraman aminan. Saboda ka sifanta Ka'aba bil baitil haram ko haramu Makka a ce da shi alharam, wannan ausaf ne kadima, tun daman can akwai waɗannan sifofin. Amma almasjidul haram wannan alqur'ani ne zo da shi. Laraba ba san almasjidul haram ba, saboda me? Saboda Laraba ba san wata sallah za ta sujud ba, ba sa wata sallah da ake sujjada. Kalmar almasjid kuma ya ƙunshi ma'anar sujjada, saboda haka ba su san wannan sunan ba sai da musulunci ya zo, sai da alqur'ani ya sauka. Saboda haka aka kirawo shi almasjidul haram, suna ne na musulunci wanda ya zo bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan aya ta sauka. To daga lokacin suka ji wannan sunan na almasjid alharam. Allah ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, a duk inda kuke ku mu'minai, a ko ina kuke a duniya, to ku fuskanto da fuskokinku yayin sallah, ku fuskantar da fuskokinku nahiyar wannan masallaci mai alfarma. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala da a fuskanci alƙibla a ko ina mutum yake a duniya, gabascin duniya ko yammacinta ko kudu ko arewa. Wannan babu abin da aka yi istisna'i sai nafila. Ita nafila a yayin halin tafiya, ba a halin zaman gida ba. Halin zaman gida kana zaune zaka fuskanci alƙibla ne in zaka yi nafila, ba za ka canza ba. Amma a halin tafiya kana kan abin hawanka, to mutum yana iya fuskantar ko ina ya yi sallah. In ya kalli gabas ya yi kabbara harama, to shikenan sai ya yi sallah duk inda fuskarsa ta fuskanta, gabas ko kudu ko arewa, amma zuciyarsa ya zamana tana fuskantar alƙibla, ya zamana alƙibla ce a zuciyarsa, Ka'aba ce a zuciyarsa, gangar jikinsa ce za ta rabu da Ka'abar. To wannan ya halatta a hali na sallan nafila, ko kuma a halin da fada ko yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ya rikici, halal musayafa. To a wannan lokaci shi ma a kowane hali mutum zai yi sallah. Fa in khiftum farijalan aw rukbana, kan abin hawa a ƙasa kuke ku yi sallah. Haka nan lokacin da mutum ya jahilci ina alƙibla take, ya zo garin da bai san alƙibla ba, kuma ba wanda zai tambaya, ko yana tsammanin in ya tambaye su ba su gaya masa ba, saboda ba musulmi ba ne, ba sallah suke ba, to zai yi ijtihadi, zai iya ƙoƙarinsa, ya ɗan yi leƙe-leƙensa, ya ɗan yi kama-kamansa, kamar yanzu da yake ana da abin wani abin Menene ake kiransa? To ya yi ɗan amfani da shi in yana da shi, in baya da shi ya leƙe leƙensa ya ga me zai kafa hujja da shi ya ce nan ne alƙibla. To duk inda zuciyar shi ta riya masa ko ta kwanta cewa nan ne alƙibla, to sai ya sallah a nan. Mun faɗa a baya cewa ko da su da yawa ne, ko su uku, su huɗu, to su yi ijtihadi, kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa. In ya zama ra'ayinsa ya canza, wani ya ce nan ne, wani ya ce nan, wani nan, wani nan, kowa ya tashi sallar. Kada wani ya ce zai saki abin da zuciyar shi tafi gamsuwa da shi ya bi na ɗan uwansa. Shikenan sai a yi sallah, kowa ya ba ɗan uwansa baya. To wannan shine wus'in sa a lokacin, ai baya da yadda zai yi sai wannan din. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Banda wannan ai abin da zai iya yi kenan. To idan ya aka abin nan, bayan an gama sallah kuma sai aka gano cewa ashe ga inda alƙiblar take, kwatsam sai ga wani ɗan uwansu musulmi ya suka ce ai yanzu muka yi sallah ba mu sa alƙibla ba, sai ce ai nan ne. Sai aka cewa su huɗu ɗaya ne kawai ya kalli alƙibla, sauran kowa bai kalle ta ba. To wannan wasu malamai suna cewa idan da lokaci sai su saki, kamar Imam Malik yana ganin in akwai lokaci, yana cewa shi ma ba wajabtawa yake ba, yana ganin cewa saboda ka samu cikakkiyar falalar sai ka sake, amma dai rajihi magana mafi rinjaye ba sai ka sake ba, wannan da kai ta farko ta yi. In an tashi sallah ta gaba ne sai kuma a dawo a kalli alƙiblar. To wannan fuskantarwar da Allah subhanahu wata'ala ya wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi na su kalli alƙibla, su fuskanci alƙibla, su bar alƙiblar Yahudawa, wannan yana nuna cewa wajibi ne, dole ne wannan al'umma ya kasance tana cin gashin kanta, tana cin gashin kanta, kar ta zama al'umma ce 'yar amshin shata, ta zama tana cin gashin kanta akan abin da ya shafi aƙida. Zama aƙidar su ba aƙida ce irin ta waɗanda suka gabace su ba da suka saki layi, ba aƙida ta Yahuda ba aƙida ta Nasara ba. Haka nan a cikin halin ibada nan ma su zama suna cin gashin kansu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce su ƙyale abin alƙiblar ahlul kitab, su dawo su kalli abin, su zama suna cin gashin kansu. Haka nan a ɗabi'u, a halayya, ya zama suna cin gashin kansu. Wannan shine abin da ake so al'ummar musulmi ta kasance. Kuma wannan wani misali ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara ɗora al'ummar musulmi tun na farko a kai, su fahimci cewa wannan addini ba addini ne da ya zo ya kwaikwayi wasu addinai da suke doron ƙasa ba a lokacin. Addinan da hannun ɗan adam ya lalata, tunanin ɗan adam ya lalata su, san zuciyar ɗan adam ya lalata su. Musulunci ya zo ya kafu a matsayin addini mai cin gashin kansa, baya duba me suwana suka yi, mu dan me ba za mu yi ba. Shi yasa addinin musulunci bai yadda da tashabbuhi, ka ɗauki wata ɗabi'a ta wasu masu addinai ka maida ta ɗabi'arka ba. A matsayinka na musulmi ya kamata duk inda aka ganka ana ganinka an ga musulmi. Kada a ganka a ce ai ni na zata arne ne, sai da na ga za mu yi sallah. Ce wallahi sai da za a yi sallah sai na ga ashe dan uwanmu ne musulmi. To kaga akwai matsala, akwai matsala. Saboda watakila ya gan shi abin da duk arnan suke yana yi a ɗabi'ance, watakila a shigarsa babu bambanci, ya bar irin ya sa wani ɗan kunne, ya sa wata sarƙa a wuyansa, ya yi wani aski, ya saka wasu kaya ba kyan gani. Sau ka gan shi sai ka ɗauka wani a cikin arnan ma shi eh. To da aka yi kiran sallah sai ya gan shi wa za a yi sallah da shi. Ce to ai na mamaki na ɗauka, to ba haka ake so ba. So ake ga kana da tamayyuz, da an ganka an ga ka an ga musulmi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada fastamta'u bi khalaqihim fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu. Ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan ayar ya ce kallazina min qablihim, ana maganar munafikai, ayar da ta gabace ta wa'ada Allahu almunafiqina wal munafiqat. Allah ce kamar su aikin su ko ɗabi'ar su ko halin su Kamar halin waɗanda suka gabace su, wato sun ɗauki ɗabi'a irin tasu, sun ɗauki halayya irin tasu. Kallazina min qablihim kanu, waɗanda suka gabace su sun kasance ashadda minhum quwwa, in ƙarfin jiki ne da ginin jiki da dirin jiki sun fi su, wa akthara amwalan wa aulada, sun fi su yawan dukiya, tarin dukiya, sun fi su yawan 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, amma sai suka ji suka sake, suka yi ta jin daɗi, suka yi ta raƙashewa cikin wato kasan da Allah ya ba su na duniya kawai. Wato suka manta da wani abu addini, kawai abin da suke sha'awa na duniya, tunda Allah ya ba su ƙarfi, ya ba su dukiya, ya ba su 'ya'ya, to kawai ba za su yi ta more rayuwar duniya kawai. Shine fastamta'u bi khalaqi, fastamta'tum bi khalaqikum, kuma kuka zo kuka riƙa irin wannan tabara da irin wannan holewa da bajewa kamar yadda suke yi. Fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim wa khudtum kalladhi khadu, kuka riƙa kutsawa cikin wasu aqidu da cikin wasu maganganu waɗanda ba a sa ku ba, ba umarce ku da su ba, irin yadda suka yi. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke ɓata kowane addini. Aƙida mara kyau, wato aiki da ya saba wa aƙida ta gaskiya, ko kuma wato bin sha'awa-sha'awan duniya, ko da kuwa ana da kyakkyawar aƙidar, ko da mutum yana da kyakkyawar aƙida amma ya zama na kawai me zuciyar shi take so kawai zai yi. Aƙidar tashi mai kyau ce, amma a aikace babu alamar cewa aƙidar tana motsi, ko kuma aƙidar ta gurɓace. In aƙidar ta gurɓace to aikin ma dole zai gurɓace. To waɗannan abubuwa guda biyu, na farko shine fastamta'tum bi khalaq kama istamta'a alladhina fastamta'u bi khalaqihim wastamta'tum bi khalaqikum. Wannan al-istimta'i bil khalaq shine shahawat, shine bin sha'awa, bin duniya. Sannan wa khuttum kallazi khadu shine bin shubuhat, shiga cikin shubuha. Waɗannan abubuwa guda biyu daman su suke lalata addini. Waɗannan abubuwa guda biyu, mutum ya bi ko dai ya bi aƙidu marasa kyau, ya riƙe wasu bidi'o'i a addini, ko kuma a'a bai shiga cikin wasu abubuwa da suke ɓata aƙida ba, amma kuma san zuciya, ba ruwan shi da ya tantance abin da yake haram da halal, kawai duk abin da yake so ya ji daɗi da shi zai ji daɗi da shi. To shi yasa Allah sai ya faɗi waɗannan abubuwa guda biyu, shi ya halaka waɗancan. Allah ce ulaika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika humul khasirun. Shi ya halaka su. Don haka duk wanda zai bi irin wannan hanyar, shi ma abin da zai same shi kenan. Don haka samun salama ga ɗan adam shine ya kasance aƙidarsa ta gyaru, sannan aikinsa kuma ya tafi akan aƙida mai kyau. Menene aiki ya tafi akan aƙida mai kyau? Shine ya kasance aikinsa ya yi shi bisa doron wato waccan aƙida. Kada su lalata masa aƙida, kada sha'awa kuma ta lalata masa aiki. Shi yasa wani da yake yaban Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar yadda Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin manaqib na Imam Ahmad ibn Hanbal, ce rahimallahu al-Imam Ibn Ahmad ma asbarahu an ad-dunya wa ma ashbahahu bil madin, ce atathu al-bid'u fanafaha wa atahu wa atathu ad-dunya fa abaha. Yace Allah ya ji kan Imam Ahmad, ya ce ma asbarahu an ad-dunya, wa ya kai shi haƙuri da juriya da gujewa duniya, wato duniya bata ruɗe shi ba. Cewa ma ashbahahu bil madin, wa ya fi shi kwatanta ko kama da waɗanda suka gabata mutanen kirki, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi shi kwatanta irin rayuwarsu? Yace atathul bid'u fanafaha, bid'o'i sun yoca suna so ya runguma, ya ce ba zai yi ba, ya fatattake su. Cewa atathu dunya fa abaha, duniya ta zo masa ya ƙita. To wannan shine abin da yake sa mutum ya samu shugabanci, ya samu imama a addini. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Muka sanya wasu shugabanni daga cikin su, yahduna bi amrina, da umarninmu suke aikin su, duk abin da za su yi to da umarninmu suke yi.
Sai Allah ce lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka sance masu yaƙini da ayoyinmu. Saboda ka bis sabri tutraku shahawat wa bil yaqini tudfa'u shubuhat. Bis sabri tutraku shahawat, zaka yi haƙuri shine zai sa ka bar sha'awa. Abinda ranka yake so ba lalle ya zama gaskiya ba, to bashi. Ba lalle ya zama halal ba, to bashi. Haka na in kana da yaƙini to wani abu na biɗa ba zai girgiza ka ba. To dan Allah subhanahu wataala ya fara tun daga farkon tasowar musulunci a fara gina wa al'ummar farko tarbiya akan cewa addinin musulunci addini ne mai cin gashin kansa. Ba ruwan shi da cewa ai masu addini kaza ma sun yi kaza, ya za a yi kamar mu a ce ba mu yi ba. A 'yan kwanakin na ai irin wannan hujjar kana jin ta, ana ta faɗarta. To waɗancan ma gashi sun yi abin nan Annabi Isa, mu kuma ba za mu yi na Annabi Muhammadu ba. Kaga to kaga ba an sauka daga wannan, an sauka daga wannan tubali, an sauka daga wannan aƙidar wadda tun a farko musulunci, wannan a farko farkon musulunci ne bayan hijira kamar da muka faɗa da shi da wata goma sha nawa, 16 ko 17, Allah ya saukar da wannan ayoyi. Allah ya raba abin da musulmi cewa su bar alƙiblar ahli kitabi su zo su kalli Ka'aba, kowa ya tashi. Cewa innal ladzina utul kitaba, lalle waɗanda aka ba su littafi, la ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, lalle tabbas suna sane da cewa wannan ne gaskiya daga ubangijinsu. Utul kitab su malamai suka ce su ne Yahudu da Nasara. Ibnu Ashur yake cewa ayar tana nuna cewa su ne malaman Yahudu da Nasara, domin Allah subhanahu wata'ala ya sifanta su da cewa an ba su littafi, kaga kenan masu ilimin kenan a cikinsu. Kuma dama ai su ne suke karantawa, suke ga abin da littafin ya kunsa, sai sun ga dama su faɗa wa mabiyansu. In ba su faɗa wa mabiyansu ba, mabiyan za su zauna cikin jahilci ne. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani, za su zauna cikin jahilci ne banda tatsuniyoyi ba abin da suka sani. To da haka shi yana ganin wannan allazina utul kitaba, innal ladzina utul kitaba anan ana nufin malaman Yahudu da Nasara, waɗanda suka fito suke ziga mabiyansu cewa yaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai bar alƙiblar, zai bar wani alƙibla ta Baitul Maqdis ya yana kallon Ka'aba, yana addinin nasa ma wasa ne, yau ya ce kaza, gobe kuma ya canza mabiyansa zuwa kaza. Allah ya ce su masu wannan surutai, masu wannan suka, lalle sun san cewa Allah subhanahu wata'ala zai fuskantar da annabinsa sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wannan alƙibla. Saboda sun karanta a littattafansu, sun ga sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ga sifofin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai keɓance wannan annabi da shi na cikakkiyar shari'a mai girman gaske. Sai dai Ahlul kitabi suna ɓoye wannan ilimin da suka sani saboda tsabar hassada da tsabar kafirci da taurin kai. Duba Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙarfafa wannan maganar ilimin nasu da abubuwan ƙarfafawa guda biyu. Wa inna, inna ɗin nan kun san littaukid ce, ruwa da yake sanin san larabci sai inna littaukid, sannan la ita ma ta ƙarfafawa ce. In wa innal ladzina utul kitab la ya'lamuna. Kaga abubuwa guda biyu aka ƙarfafi maganar. Haƙiƙa ko lalle waɗanda aka ba su littafi haƙiƙa sun san. Kaga an ƙarfafa maganar da abubuwa dan me? Domin abinda za ka iya tunani, musamman musulmi da ake su ɗauka cewa ko saboda suna ganin kamar kallon Ka'abar ba gaskiya ba ne, shi yasa suka riƙa inkari. Ai kaga mutumin da zai inkarin abin da ba gaskiya ba ko yake fahimtar ba gaskiya ba, ai ba za ka ɗauke shi da wani, wato ba za ka yi masa wani kallo ba. Saɓanin mutumin da ya san gaskiya ka faɗa amma kuma yake maka, wato yake sukan gaskiyar. To dan kada su ɗauki cewa ahlul kitab da suke sukan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna suka ne bisa karatun da suka yi, wato suna bin abin da suka karanta ne. A'a, Allah ya ƙarfafi magana ya ce sam sam ba haka bane, sun san cewa gaskiya ne, sun san wannan gaskiya ne, kawai dai abin da yasa za su yi haka dan su ɓoye wannan gaskiyar kada mabiyansu su san da ita. Ce to ya a littafinsu aka rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai canza alƙibla daga Baitul Maqdis ya koma Ka'aba. A dai littafin su babu wannan abu a rubuce. Shine malamai suka ce ko babu a rubuce, ai a cikin littafin su sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, annabin Allah ne, kuma duk abin da zai faɗa Allah ne zai faɗa masa ya faɗa. Don haka tunda ya faɗa haka umarnin Allah ne, saboda haka sun san cewa annabin Allah ne, to gaskiya ne. Tunda har sun yarda annabin Allah ne, kaga ashe tunda haka ne sun san abin da duk zai faɗa Allah ne ya faɗa, ko da ba su karanta a littafin su ba, amma ai sun karanta cewa shi annabin Allah ne, ko kuma sun karanta a cikin littafin su cewa ana iya kawo hukunci a canza shi. Ashe dan an canza hukuncin kallon alƙibla daga Baitul Maqdis ya koma Ka'aba, ba abin a yi ta yamaɗi da shi ba ne, ko a riƙa sukan musulmi da wannan, a ce suna tsalle-tsalle, yau su kalli nan gobe su kalli can, ba abin a yi suka ba ne. Saboda me? Saboda akwai naskh, akwai shafe hukunci zuwa ga wani. Don haka sun san wannan zai yiwu a cikin musulunci, amma sai suke ɓoyewa. To kamar Allah subhanahu wata'ala da yake gaya muminai cewa lalle waɗanda aka ba su littafi haƙiƙa sun san cewa wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Allah yana gaya musu haka ne don su san cewa waɗannan mutane bisa kuskure suke. Kada ku damu da irin inkarin da suke muku, da irin sukan da suke muku, da bijirewar da suke muku. Domin abin da zai bakanta wa mutum ya riƙa jin damuwa, ya ga wani cewa yana masa inkari, yana sukan abin da yake kai, wanda watakila akwai wata shubha mai ƙarfi da ta sa yake inkarin, da ta sa yake sukan. Watakila kuma shi mai sukan ya kasance ko shi ne mai gaskiya, wannan zai sa kaɗan damuwa. To kuwa ai akwai shubha mai ƙarfi, akwai wani dalili, wani burbushin dalili da yake ɗan jujjuyawa a hannunsa, a bakinsa. To ko yayiwo ta yiwu yana da gaskiya, wataƙila wannan ya sa ka damu. To amma yayin da ka tabbata cewa kai ne akan gaskiya, ka tabbata cewa shi akan ƙarya yake, ka tabbata cewa kawai tsabar taurin kai ne, ya san gaskiya kawai ya bijire mata, ya take mata, to kaga wannan ai ba za ka damu ba. Ba kamar a ce kana tunanin ko watakila akwai ƙanshin gaskiya a cikin maganarsa ba. An gane? Saboda haka akwai hikima Ubangiji subhanahu wataala ya gaya wa muminai cewa sun san gaskiya suke, sun san gaskiya kuke kai, abin nan da kuke gaskiya ne, kawai dai sun ɓoye gaskiya ne. Wannan zai sa muminai su kawar da kai duk abin da za su faɗa, su san cewa abin da suka faɗa tsaba san zuciya ce kawai da taurin kai. Da cewa Allahu bi ghafilin amma ya'malun, kuma Allah ba rabkane yake ba, ba rabkananne ba ne game da abin da suke aikatawa. Wato wannan akwai razanarwa da tsoratarwa da alkawarin narku ga su waɗannan Yahudawa waɗanda suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin wannan, cewa Allah subhanahu wata'ala yana sane da abin da suke yi, kuma da sannu za su ga sakamakon abin da suke yi, don Allah ba gafalalle ba ne, yana sane, bai taɓa gafala da wani aikin su ba, don ya san abin da yake cikin zukatansu tun kafin ma su aikata. A ƙira'ar Ibn Amir da Hamza da Kisa'i, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, sai zama khitab din lil mu'minin, ta'il khitab. Wato Allah subhanahu wataala bai gafala ba, bai zama gafalalle game da abin da kuke aikatawa ku mu'minai na bin umarninsa da kuke yi, da ainihin yi masa da'a da kuke yi cikin abin da ya lizumta muku, ya ɗora muku na farilla, da imaninku da kuka yi da shi na ku yi sallah a karan farko kuna fuskantar Baitul Maqdis, sannan kuma da ya canza muku zuwa ga Ka'aba kuka dawo kuna fuskantar ɗakin Allah mai alfarma. Ubangiji subhanahu wata'ala ba rabkane yake game da gabarin waɗannan ba. Allah subhanahu wata'ala yana lissafa ayyukanku, kuma yana nan yana aje muku su, kuma zai muku kyakkyawan sakamako a kai, zai saka muku da mafi falala, mafi tsadar abin da kuka aikata. Wannan ayoyin suna nuna wajabcin fuskantar alƙibla a lokacin da mutum yake sallah, wajibi ya fuskanci alƙibla. Kuma a cikin wannan akwai hikima babba, domin maƙsudin ibada shine mutum ya ƙasƙantar da zuciyarsa, ya halarto da Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da yake cikin ibada. Fuskantar wani guri guda ɗaya wanda duk sanda zai yi ibada nan zai fuskanta, To zai sa masa halarto da wannan ibadar a cikin zuciya ta yi ƙarfi, saboda ya san duk wani yanayi da yake ciki, in ya tashi yin ibada sai ya canza, sai ya koma wannan yanayi. Saboda haka zai fi jin yana bujuro da Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin zuciyarsa, yana jin yana fuskantar Ubangijinsa. Annabi sai al-musalli yunaji rabbahu. Saboda haka zai shiga da'irar ihsani idan ya kasance ibadarsa yana yi tare da halarto da Ubangiji ko da yaushe. An ta'budallaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To babu wani abu da Allah ya halitta wanda ya cancanci a yi amfani da shi wajen a sa bawa ya riƙa bujuro da girman mahalicci da kaɗaitarsa a cikin zuciya kamar Ka'aba. Saboda me? Saboda ita ce ɗakin da Allah subhanahu wata'ala ya gina don ya nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, don a bauta masa shi kaɗai, ya nuna tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala, ya nuna siffantarsa da sifofi na kamala. Saboda haka a Ka'aba babu wani abin da zai nuna maka wani ake bautawa ba Allah ba, babu wannan. Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina shi, ya gina shi kuma dan Allah, dan bautar Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ba a kira shi da sunan ɗakin Ibrahim ba, ko a kira shi da sunan ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Ka'abatu Muhammad ko Ka'abatu Makka ko Ka'abatul Arab ko Ka'abatul Muslimina, sai aka ce Baitullah, Baitullah. Saboda haka kana sallah kana jin cewa Allah kake wa, Allah kake wa, ba za ka kawo wani abu ba Allah ba. To kaga shi ya fi cancanta, tunda haka ne ya zama na shi ne zai zama wato alama wacce take nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala wajen bauta. Allah ya ce wala in ataita
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli aya, kuma wallahi inda zaka zo ma waɗanda aka ba su littafi da kowace irin aya ce, kowane irin dalili ne, wato kowace irin hujja, ma tabi'u qiblatak, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma kuma baka zamo mai bin alƙiblarsu ba. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, kuma sashin su bai zamo mai bin alƙiblar sashi ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma wallahi in har ka bi soye-soyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idhan, lalle kai in har haka ta faru, lamina zalimina, tabbas kana cikin azzalimai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance saboda kamalar kwaɗayin da yake da shi na yaga cewa mutanensa sun shirya, yana yin iyayensa ya ga ya yi musu nasiha, ya bi su da lalama don ya ga cewa sun miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Yakan yi baƙin ciki, ransa ya ɓace ya ga cewa sun bijire wa umarnin Allah subhanahu wata'ala. To amma waɗanda suke kafirai kullum cikin tsaurin kai da taurin kai da taurarewa suke da tirjiya da yi wa manzannin Allah girman kai da ƙin gaskiya da gangan, tare da sun san gaskiya ce. Daga cikinsu akwai Yahudu, akwai Nasara, ahlul kitab, waɗanda suka kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da suna da ilimin yaƙini na cewa Annabi gaskiya ne, amma suka kafirce masa saboda hasada, ba wai jahilci ne sa suka kafirce masa ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a nan yake lallashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wala in ataita allazina utul kitaba, kuma wallahi inda zaka zo ma waɗanda aka ba su littafi bi kulli ayatin, da kowace irin hujja, kowane irin dalili wanda zai bayyana gaskiyar maganar da kake gaya musu, ya bayyana gaskiyar abin da kake kiransu zuwa gare shi, ma tabi'u qiblatak.
Dalili ka zo musu da shi, kowace irin hujja ka kawo musu, to ba za su bi alƙiblarka ba. Domin bin alƙiblarka ai bin ka ne, su kuma abin da ba za su yi ba. Da maganar da ake yi dai shine maganar alƙibla. Wato anan Allah subhanahu wataala bai ce mattaba'uka ba, sai ce ma tabi'u qiblatak. Saboda ai in suka bi alƙiblar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar sun bi Annabi ne. Da maganar ai alƙiblar ake. Anan ne suka nuna girman kansu da tsaurin kansu da taurarewarsu da ainihin take gaskiya da danne ta bayan sun santa. Hujjoji da'iman suna amfanar wanda yake son gaskiya ne, yake neman gaskiya. Al'amarin gaskiya ne ya rikirkitar da shi, ya kasa gane ina ne gaskiyar, menene gaskiyar. To wannan aka kawo masa hujjoji bayyanannu, aka kawo masa hujjoji kwarara, to wannan sai ya miƙa wuya, sai kaga ya saki abin da yake kai ya bi gaskiya. Saboda daman can neman ta yake ido rufe, daman can al'amarin ne bai gane ba, wani abu ne ya rufe masa zuciya na shubha, yayin da hujja ta bayyana sai ya saki ya kama hujja. Amma wanda shi ya san gaskiyar, ya san dalilin, ya san inda gaskiyar take, amma ya ƙi binta, to wannan wacce dabara za ka yi masa? Baka da wata dabara. Daman dabarar taka ita ce wannan, ka faɗi dai hujjar ita ce dabararka, ka kawar masa da shubuhar ita ce dabararka. To shi baya da shubuhar ai, yana da tabbas abin da kake faɗa masa gaskiya ne. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Allah ce wanda kalmar ubangijinka ta halaka, ta taɓewa, ta azaba ta riga ta tabbata a kansu, ba za su yi imani ba. Ko da za ka zo musu da dukkanin wata hujja, za ka zo musu da aya maddiya wacce za su taɓa da ido su gani, su ga ɓaro-ɓaro abin da suke so su abin nan su gani na hujjoji, to za su faɗi wani abin kuma. Walau fatahna alaihim baban min as-sama fa dhallu fihi ya'ruju laqalu innama sukkirat absaruna. Da za a buɗe ƙofar sama yadda suke cewa a buɗe musu kama su ba su ga sun taka sun tafi, a buɗe musu ga suna takawa, annabi ya ce to ku taka za ku iya hawa, su hau, sai ce kai ai rufa ido aka yi mana, kai ƙarya ne. To shine Allah ya ce sai dai waɗannan sai ran da suka ga azaba kuma ɓaro-ɓaro, to a lokacin ne kuma za su ce sun yi imani, a lokacin kuma imanin ba zai amfane su ba. Kuma Allah ya nuna cewa waɗannan su ma a junansu saɓani suke, a junansu su ma saɓani suke, sashin su baya bin sashin alƙiblar sashi. Saboda haka in har suna saɓani a junansu, sun ƙi yadda a junan sun kasa samun haɗin kai, to ya za a yi su zo su bi ka kai da ma baka cikinsu? Saboda haka waɗannan maƙiya ne, masu hassada ne, don haka kada ka damu da su. Wannan aya a cikinta akwai rallashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kwantar masa da hankali da cewa waɗannan mutane hujja ba za ta yi musu tasiri ba, ba za su dawo kan gaskiya ba. Dukkan wata hujja da zaka gaya musu, in duk hujjar duniya za ka gaya musu ba za su yadda ba, ballantana ka ba su hujja ɗaya ko biyu. Saboda me? Saboda ba shubha ba ce ta hana su bin gaskiya, ba wani abu ne ya hana su bin gaskiya. Da a shubha ce sai su auna hujja da shubhar da take wajensu su iya gane cewa wannan shubha ce ba hujja ba ce, su watsar da ita. To ba wannan ba ne, illa iyaka dai kawai taurin kai ne da inadi, tare da cewa sun san abin da suke kai ba komai ba ne. Saboda haka wanda yake da irin wannan ɗabi'a to hujja ba za ta amfane shi ba. Allah ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kuma kai ba mai bin alqiblar su bane. Kuma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sashin su ba mai bin alqiblar sashi bane. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma lalle tabbas idan har ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min wali, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Bayan abin da ya zo maka na ilimi ka bi abin da suke kai na soye-soyen zuciya, to lalle kai in har haka ta faru to kana daga cikin azzalimai. Za mu tsaya a nan insha Allah, a karatu na gaba za mu ci gaba. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ya ba mu ladansa, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فإذا قرأناه فاتبع